Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.
Bismillahirrahmanirrahim. Tsananin rabo kashi na 24. Na sha wahala kan na saba da rashin Ammar, yaron da ko ciwo nake burinsa ciwon ya dawo jikinsa. In ban yi bacci ba shi ma ba zai ba, ya so ya ga abin da zan haifa, ya ɗora burinsa akan cikin da ke jikina. Don ko da za mu baro Antara mun bar kayan jariran a gidan. Shi ya tuna ya je ya ɗauko yana gangaren mutuwa, bakinsa faɗi yake, "Safwan, ku kula min da mamina." Widad kuwa kuka take iya ƙarfinta, ba taɓa kawo wannan rayuwar mami da 'yan uwanta suke ɓoyewa ba. Ta san tana da yaya Ammar, amma bata san ta ya aka yi ya rasu ba. Wai kuma yaya Safna ba mami ce mamansu ba, ko da yake sun zama na mami har abada. Safna kuka, Safwan kuka, domin ba sa son tuna baya, rayuwarsu ta sauya yanzu ba kowa ba ne face yaran mami. Fawaz da Fauzan har iya ma kuka suke, kuma su ma sai yau suka san wani ɓangare na labarin. Affan ma hawaye yake na tausayi. Shi dai Shiram yayi shiru domin tausayin mami da yaranta ya ratsa su. Kuma sun tabbatar da halarcin mami na sadaukar da rayuwarta akan yaran da ba nata ba ma. Malika amma kuka take, haka ma Ummi, Sultan kuwa babu kuka babu dariya, zuciyarsa kamar ta fito. Hisham ko zuciyarsa ta ji kamar wani abu ya tafi, kenan Widad ya ce a gurinsa, tab, Allah ya auna arziki da an yi katobara. Sai yanzu ya fahimci santa da ya kasa barinsa ashe soyayyar jini ce. Ebi kuwa zama ya yi jabar yana ƙwalla da nadamar abin da suka yi mata shi da mahaifiyarsa. Haka mamansa ji ta yi ta muzanta tun ganin mamin su Safna kunya ta rufe ta. Baban Ebe jikinsa ne ya mungun sanyi, zuciyarsa na dukan uku uku, wato dai dara ce ta ci gida yau. Gurin kowa ya shiru sai sautin kuka da al'ajabi. Sultan Bilal ne ya ƙarfin halin cewa, "Aisha, ki yi haƙuri, insha Allah komai ya zo ƙarshe, ki sa wannan abun a ranki kamar wata jarabawa ce ta Ubangiji domin ya gwada imaninki." Ta daga kai ta ce, "Tuntun na yarda ai, amma dan Allah ku bani yarana na tafi mu zauna lafiya." Malika ce ta yi ƙarfin halin cewa, "Aisha, kin zo gida ai, da yardar Allah komai na rashin jin daɗi a rayuwarki ya zama tarihi. Yanzu dai zan fara baki haƙuri akan abubuwan da muka yi miki da tarin laifukanmu. Mun so kanmu mun miki auren dole wanda ya zama silar shan duk wata wahalar ki." Mami ta katse da cewa, "Ai kuma na samu jin daɗin rayuwa da auren domin waɗannan yaran sun zame min riba mai amfani." Malika ta ci gaba da cewa, "Ki ƙara haƙuri dai Aisha, sannan muna baki haƙuri akan rashin Ajuza, dan Allah ya karɓi abinsa watannin da suka gabata." Hawaye ne suka ƙara kwaranya a idon mami, ta yi wa Ajuza addu'a. Sannan Malika ta ce, "Kafin ta rasu ta bayyana mana iyayenki." A firgice mami ta ɗago tana duban Malika amma bakinta na rawa. Malika ta yi murmushin ƙarfin hali ta kalli Sultan ɗin Turabiya da yi suman zaune. Ajiyar zuciya yayi ya kalli wani dogari. Nan da nan ya miƙo masa wata 'yar ƙaramar jaka ya karɓa, ya fito da doguwar takarda ya miƙa Sultan ɗin Haurobiya. Cikin rashin fahimta ya karɓa yana duban su. Hajjan da ke gefe wata zufa ce take karyo mata, gashi ba damar ta tashi ta ce za ta gudu. Sultan Abubakar Bilal mai nema ya ware takardar da jawabin Ajuza yake ciki. So ya miƙa maga takarda ya faɗa ya karanta, amma idansa suka ci karo da rubutun. Hannunsa na rawa ya fara karantawa a fili, kowa na gurin ya ruɗe da jin labarin Ajuza. Ga kuma shaidar kayan yarinya. Ummi kuka ne ya kubce mata ta fara cewa, "Tun ganin yarinyar nan na san jini na ce. Tun kafin na ga uwar," tana nuna Wudad. Mami kuwa rasa wata duniya take ciki ta yi. Haka su masu Wudad. Sultan Bilal sujjadar farin ciki ya tafi lokacin da ya kalli kayan da aka fito da su lokacin da suka neme ta suka rasa. Hajjan kuwa ta durƙusar da kai tana kukan nadama mara amfani. Haka Shram da Afan farin ciki kamar ya kashe su. Yayin da Uncle Dakta kuwa kunyar abin da uwarsa ta aikata ya kasa ɗaga ido ya kalli kowa sai hawaye. Da hamdalar rashin auren Wudad da bai ba tunda ɗan uwa ne ga gun mahaifiyarta. Haka Ummi ta durƙuso ta runguma mamin Wudad tana kuka. Sultan ma ya ja hannun mami yana murmushi haɗe da cewa, "Ashe son sake ganin ki Aisha? Na yi tunanin mun rabu har abada, ashe kin tafi rayuwar da Ubangiji ya rubuta miki ne. Madalla da kasancewar mu cikin musulunci, tabbas Ubangiji shine gwanin da ya halicci tsari domin yayi komai fiye da sanin mu. Da Ubangiji ya so ta dalilin amma da sai ya haɗa mu, amma sai yanzu lokacin da yayi niyya yayi, Allah mun gode ma, Allah ka ƙara wadata mu da imanin ka ya Allah." Aka haɗa baki wajen cewa amin. Ya ji ya kalli Hajjan da jikinta ke kaɗawa ya murmushi ya ce, "Sannu, sannu Hajja, kin ji, kin yi abin da ke ganin cutarwa ne a gare mu. Amma kuma Ubangiji ya baki kunya, kin cutar mana da ƴa ɗaya, Ubangiji ya dawo mana da ita har da ribar yara biyar da jikoki biyu, ga na uku yana nan shirin zuwa duniya."
To ki sani ni babu abin da zan ce da ke illa Allah ya shirye ki, abin da kika sa aka yi wa Aisha na cutarwa Allah ya bi mata haƙƙinta. Duniya ce wacce ta fi bagaruwa jima, na san Allah ya miki ɗaurin talala ne, ko ki girbi abin da kika shuka a nan ko a can, don haka ki je dan kanki. Ummi ta yi murmushi ta ce, ni dai na gode da Allah ya dawo min da Aisha da Aisha, ga kuma Fatima da Safwan har da 'yan biyuna, ga kyawawan jikoki, a don haka ni ma ki je kawai. Sultan Abubakar ya je ya ce, yanzu kenan Wudar da kuke faɗa wacce kika taho da cikinta ita ce matar Shirem? Abban cikin murna da ƙarfin hali ya ce, i Abi, dan Allah ku bar su, ya yana matuƙar son Widad. Murmushi Fafai ya ce, wannan shi ake kira da tsananin rabo. Ai afan wannan haɗin Allah ne ba na mutum ba, mutum bai isa ya raba ba. Da haka muna fatan alkhairi ga auren ku gwani, domin Widad ita ce ta warware komai cikin hukuncin Allah. Munira kuka take mai cin rai, ta ji duk duniya babu wadda ta tsana kamar Hajjan, ta san yanzu babu wanda zai yarda Shirem ya aure ta. Haka Hajiya Widad take ganin komai kamar a mafarki yake faruwa. Yau ga ta ga dangin uwa ga dangin uba, kuma kowane ɓangare mai girman nasaba. Mami ta kalla da idon take zubar da hawaye, a zuciyarta ta ce, dole ki yi kuka mamanmu, kin ga jarabawa tun durowar ki zuwa duniya, amma yanzu insha Allah komai ya zama tarihi. Sultan Abdulkarim Muhammad Bello ne ya gyara murya ya dubi mami ya ce, na san zaki so ki ji me ya faru bayan rabuwar mu Aisha ko? Da sunkuya da kanta ya ci gaba da cewa, Sunus bayan fitar mu da shi aiki Malik ne yasa aka gano inda muke, shine mutanen masarauta suka ɗauke ni. Ni dai ban san inda kaina yake ba har wajen kwana 2. A nan ne bayan na farfaɗo na tambayi iyalina da yarana, amma aka sanar da ni cewa an je ba kwanan. Haka na ɗaga hankalina ganin haka Malik ya baza neman ku ta ko'ina domin Allah ya sa a gano inda kuke. Mun je Antara aka ce wasu mutane ne suka zo suka ɗauke ku. Ana tsaka da neman ku ta tashi a Antara, mutane suka mutu, wasu aka neme su aka rasa, ciki ku har da Sunusi. Domin na sa a nema min shi dan na san zan ji komai a gurinsa tunda duk garin shine amini na. Ban haƙura da neman ku ba don wasu na cewa ƙarshen ta kun mutu, wasu kuma su ce kin gudu da yara ne, haka dai muka sa nema amma shiru har na kwanta ciwo mai tsawo. Bayan doguwar jinya wajen shekara 3 mahaifina ya ɗaura min aure da ƙanwar Bashir Maryama. Duk da babu wata soyayya tsakaninmu, haka muka zauna tsawon lokaci da ita ba tare da Allah ya ba mu haihuwa ba. Binciken neman ku kuwa ba a fasa ba, kuma har yanzu ba mu gano masu hannu a cikin al'amarin ba. Tun kan mahaifina ya rasu ya ɗora ni kan karagar mulki, duk da ba so na hakan ba, amma ni ke da haƙƙu na gaje shi tun da ni ne babba. Nan ma an sha gwagwarmaya kafin wasu daga cikin dattijan masarauta su yarda, amma aka yi ƙuri'a aka tabbatar da sarauta a kaina. Kwana na 14 mahaifina ya rasu, na yi kukan baƙin ciki sosai na rashin sa, ba ni da kowa a yanzu sai Malika amma sai Hisham da ya dawo gurinta. Su kaɗai ne nake ganin soyayyar gaskiya akan idanuwansu. Domin bayan rasuwar Malik ta bayyana min mutane da yawa wanda da manufarsu a kaina, da wanda daman can na sani ganin idon mai martaba ne yasa suke ɗauke kai. Kuma tun da na hau karagar mulki na kuma sanya ido akan maƙiyana da kuma binciken sirri akan neman ku, domin na lura neman ku akwai masu daƙilewa in aka sa, shi yasa har a wannan lokacin babu wani gamsasshen bayani. Cikin ikon Allah an yi nasara a wannan binciken, domin ko an gano min komai game da abin da ya faru da Malika Fatima da kuma dalilin ficewata daga gidan sarauta na wani lokaci, har ma da korarku da barazanar da aka yi muku. Duk ta hannun wani amintacce na. Na zaɓi yin shiru har sai na nemo ku yadda zan ji daɗin ladabtar da duk wanda yake da tasiri a cikin wannan abu. A binciken da na yi, Malika Rayya da Malika Khadija su ne suka ba da kwangilar kashe ni tunda dukkansu babu mai yara maza, in ba maman Hisham da Munir ba. Allah bai ba su nasara ba, da haka suka samu Malika Rashida mahaifiyar Munir, tunda ita za ta so ɗanta ya gaji sarauta. Haka ta amince, domin a yadda mai labarin ya faɗa, su suka saka wa Fatima ƙin son haihuwa kuma suka sa mata cuta, domin an faɗa musu sai dai in ta ɓangaren ta za a hana ni samun rabo. Kuma da haɗin bakin su mutanen nan suka shigo suka watsa min wani abu gusar da tunani bayan kashe Fatima. Kuma su ne suka muku barazanar suka fitar da ku daga gari, haka zalika da sa hannunsu wajen mutuwar Malik. Wannan duk abubuwan Bashir ya san su, amma gudun rayuwarsa yasa ya ƙi faɗa min, ko ba haka ba ne Bashir? Yana kallon mahaifin AB. Sun da kai yana hawaye ce, tabbas na sani, amma a min sassauci ya mai adalci. Ci gaba da cewa, sun yi min barazana tun farkon aure na, tun kan ka zo ƙasar nan, tun kafin ma mai martaba ya bani ministan garin Baril. Malika Rayya tana da hatsari fiye da tunaninku.
Hakan yasa na zaɓi son zuciyata domin tsartar da rayuwata. Kuma na raba iyalina kashi biyu zuwa Harobiya da ƙasarmu. Shi yasa Abdullahi ba zai taɓa sanin su Malika Aisha ba. Sai dai ita Hajara za ta iya sanin ta, amma kuma Allah bai taɓa haɗa su ba. Ku yafe min, na yi kuskure, na manta da komai yayi farko zai yi ƙarshe. Amma tsoron mutuwa shi ya mantar da ni halaccin ku da yadda zan saka muku, ku gafarce ni. Ya ƙarasa maganar cikin rauni. Malika ta ce, babu komai Bashir, cuta dai an mana kuma kai babu hannunka. Laifi ɗaya shine ka san ana cutar mu, kai shiru da bakinka. Amma akwai jan hankali da zan ma, kai mutum ne wanda yake kyamar talaka. Na ji irin abubuwan da ka aikata kafin auren ɗanka Abdullahi da irin ƙin yardar da ka yi, to yanzu ko ban ce komai ba ka ga darasi. Yarinyar da ka wulaƙanta ɗiya ce ga sarkin garinku kuma jika a masarautar da kuka zo kuna cin arziki. Ka sani shi mutum ba abin wulaƙantawa ba ne, ko yaya yake abu ne mai daraja, ta haka ka sassauta ƙiyayya kuma ka sassauta soyayya ga komai. Ga dai Safina dai ƙiri-ƙiri ka hana ta shiga Turabiya saboda ƙiyayya, ashe jininka ce. Shiru yayi ya kasa cewa komai. Ran Turabiya ya ce, komai ya wuce insha Allah, wani makamancin haka ba za mu ƙara samun shi ba a cikin masarautar mu baki ɗaya ba. Mami ta shiru ta ce, ni dai ina tsoron komawa Turabiya, don Allah a bar ni a nan. Murmushi ya ce, Aisha, na saka tsaro mai ƙarfi a kanku yanzu. Haka duk na sa an tsare min wanda suka yi aikin. Wanda suka sa a aikin kuma na sa a sa musu ido kafin na koma. Don haka ki kwantar da hankalinki, babu mai taɓa min uwar ‘'ya'yana. Kowa na gurin murmushi yayi. Malika ta ce, ya kamata mu je a yi sallah sai a dawo a cigaba da hirar da tattauna abin da yake da akwai. Safwan da Safna da kuma ‘'yan biyu da Auta, in mun dawo zan muku bayanin mu. Na san za ku so ku san menene haɗin ku da AB Bello ko? Sannan Papa zai muku bayanin dangin mahaifiyarku da mu kanmu. Su da kai suna murmushi. Widad kamar jira take ta miƙe da sauri za ta fita. Mami ta ce, lafiyar ki kuwa? Ta ɗan sosa ƙeya ta ce, na bar su Nafisa, na san za su neme ni, za mu koma makaranta ne, daman abu muka zo karɓa. Amma ta yi murmushi ta ce, hala ke ce mai tuwo ko? Ta yi murmushi tana sunkuyar da kai. Amma ta ce, ki je ki ce su ma su shigo, ai ƴan uwanki ne su ma, duk zan miki bayanin su. Ku je sai ku yi sallah, a haƙura da makarantar nan yau. Ta ɗaga kai ta fita ta bar su suma, sai da Sultan suka fita ta ƙofar baya sannan kowa ya fita. Fitowa ta tana zama sai ga Husna ta kalli su Nafisa da Mujahida da Bushira da suka yi tsutsu ta ce, lafiya kuke? Murmushi suka yi suka ce, kun bar mu muna ta al'ajabi, ba dole mu yi tsuru-tsuru ba. Husna ta yi murmushi ta ce, kun ji ku. Kun ga ku taso mu yi sallah, Malika ta ce mu haƙura da makarantar nan yau har ke Bushira da Khadija. Nafisa ta ce, amma dai lafiya ko? Husna ta ce, lafiya ma ta musamman ma kuwa Mrs. Anas. Duk suka sa dariya suka fara shirin yin sallah. Iya tsohuwa tana tare da su Mami, babu abin da take tunani illa wannan labari da al'ajabin abubuwan da suka faru. Ana yi wa Mami kallon wulaƙanci, ashe mace ce mai daraja. In ban da ikon Allah, ya za a yi ta san matar sarki kuma 'yar sarki tana talakar ƙasar? Tabbas sai yanzu take lura da wasu abubuwa na rayuwarsu, lura da yanayin maganar Mami wacce Hausar ta bata fita da kuma izzar Widad da Fawaz, domin duk sun fi nuna isa akan sauran. Haka ta dinga tunani wanda ya ƙara mata imani da tsoron Allah. Don yanzu ta gane duk inda mutum yake ka girmama shi, baka san baiwar da Allah ya masa ba. Wannan rayuwa mai hankali in ya zauna gaba ɗayanta darasi ce, mai hankali ne kaɗai zai gane. Sallah suka idar, Iya ta ce, ni zan iya tafiya ni da su Talatu, tunda kin ga nan ku za ku zauna kuma kuna buƙatar ku gana iya iku iku. Mami ta kalli Iya ta ce, yanzu ya tun yanzu zaki tafi ki bar ni? Ke da nake kallo a matsayin uwa, menene nawa na sirri da baki sani ba? Balle komai nawa yanzu naki ne, bayan Ajuza ba wadda nake kallon uwa kamar ke. Dan Allah ki daina faɗa min haka, ki zauna da ni Iya, duk inda nake kina tare da ni dan Allah. Duk waɗannan abubuwan suna ɗakin da Ummi ta sa a sauke su, su kuma su Fauzan da Safwan suna tare da su mai martaba. Safna ta ce, Iya, dan Allah ki zauna, ai yanzu mun daɗe da zama ɗaya. Kin ji iyan mu, ko kuma na kira miki takwarar taki ta zo ta lallaɓa mana ke ne? Dariya Iya ta ce, dan Allah raba ni da autar nan tawa. Suna haka Widad da su suna suka shigo, suka gaggaisa da mamin Husna da mamin Widad da su Iya da Safna. Widad ta dubi Iya ta ce, Iya mu, dan Allah in mun koma gida tuwon nan naki zaki min da miyar kuɓewa. Nafisa ta ce, yanzu duk tuwon nan da kika ci sai kin kuma cin wani? Widad ta zumburo baki ta ce, ni karki mun sharri, yanzu ma wata yunwar nake ji. Iya, mu gama lazumin nan naki mu je gida, kin ji tawan? Ni ina tunanin ma gida zan dawo saboda tuwon ki, ko in faɗa wa yaya lallaɓa min ke ki dawo gidanmu. Safna ta ce, tab, ai wallahi baki isa ba. Yarinya tunda Iya bata zauna a Dima ba, ke ma sai dai ki ci tuwonki ki tafi gidanki yarinya.
Widad ta ce, "Haba yaya, ni fa kin ga bani da lafiya. Ya ci wannan kamar masifa in ban ci shi ba. Dole ki haƙuri yayanmu, ko ya kika ce iya?" Mami ta dube su ta ce, "Duk ku yi ku gama, iya tawa ce, babu wanda isa ya raba ni da ita." Muryar Amma suka ji tana cewa, "Iya kam ta Aisha ce." Duk suka juyo suna murmushi. Ta ce, "Kun idar da sallah ko?" Suka amsa suna murmushi. Ta ce, "Ku fito babban falo, ga su Papa nan." Suka miƙe suna dariya suka fito. Widad ce ƙarshen fita saboda wani bacci da take ji, ta daure dai ta fito. Papa ne da sarakunan Haurobiya da Turabiya sun sa shi a tsakiya, sai kuma matasan yaran su wato AB Balla da Shirem, Affan, Safwan, Fauzan, Fawaz da Hisham. Gefe guda ga wasu manyan mutane ciki har da baban AB Balla da Yaya Munir da Uncle Dakta. Ɓangaren mata kuma Malika Amma ce, sai Ummi da mamin AB da maman su Shirem, sai mamin Widad da Iya da Talatu, ga kuma Safna da su Nafisa, sai wasu 'yan mata guda biyu, sannan Widad ta zo ta zauna. Zaman take da wuya suka haɗa ido da Uncle Dakta, ta sunkuyar da kai zuciyarta na dukan uku, sai kuma ta yi murmushi da alama ta tuna wani abu. Fafa ne ya gyara murya ya ce, "Aisha, muna farin ciki da dawowarki cikin ahalinki, mun ji daɗi sosai da dawowarki cikin aminci. Ni dai ni ne mahaifinki Bilal mai nema, sannan ga mahaifiyarki Ummi. Mun yi kukan rashinki sosai bayan ɓatanki tare da 'yan uwanki, amma Allah bai sa za mu gana ba sai yanzu. Wannan yayanki ne Abubakar wanda yake shugabantar ƙasar mu a wannan lokacin. Wato mahaifin sirikinki na rashin sani Shuraim. Ashe ma ɗan yayanki ne, uwa ɗaya uba ɗaya ya auri Widad. Sai yayanki wanda tare aka yi goyon ku da shi amma ya girme ki, shine Ibrahim, wanda Allah ya rufa asiri da tuni an yi abu cikin rashin sani an ɗaura masa ‘yarsa. Akwai ‘yan uwanki wanda duk na yi musu waya za su zo a yi babban taro na dawowarki, kowa zai gabatar miki da kansa. Malika amma kuma kin santa a matsayin baya na mahaifiyar Sultan ɗin Turabiya. Amma a nan ƙanwata ce, uwa ɗaya uba ɗaya, kuma tun da Allah ya ba mu ke sunanta na sa miki Aisha, wanda gashi nan shine kike amfani da shi a yanzu. Ɓangaren mahaifiyar kuwa duk ba a nan suke ba saboda ita 'yar ƙasar Saudiya ce, kuma da mahaifiyarki wato Ummi da mahaifiyar Abdulkarim uban yaranki da kuma mahaifiyar Fatima Baba Shurem uwa ɗaya uba ɗaya suke. Ummi ita ce babbar su, sannan mahaifiyar Abdulkarim wacce bayan haihuwarsa ta rasu mai suna Fatima. Sai kuma mahaifiyar Fatima maman Shurem mai suna Surayya wacce ita tana can Saudiya da zama. Wannan kenan a taƙaice, sai kuma yaran ku kamar su Shurem da Afan da kuma ƙannensu mai suna na da mai sunan Ummi. Sai Munira 'yar gidan Ibrahim wacce ita ma ita kaɗai ce 'yarsa, sai kuma sauran wanda in sun zo za su yi miki bayanin su. Mami ta ɗaga kai cikin gamsuwa tana murmushi tare da jin daɗin wani farin ciki mara misaltuwa. Wai yau ita ce a gaban iyayenta cikin 'yan uwanta. Malika ce ta ci gaba da cewa akwai yayyena kuma ƙannen Papa, kuma su ma duk cikin Haurobiyan nan suke a cikin Gohar. Abubakar Saraki da Aliyu da Hamza. Abubakar Saraki wanda ya rasu shine babba, yana da yara da yawa wajen tara a ciki har da Umar Saraki ministan Gohar da Usman Saraki shine mahaifin su Nafisa ƙawayen Widad. Sannan akwai Ali, shi ma ya rasu yana da yara uku, shi ma duk maza. Sai Hamza shi ma na yana da yara biyar, sai kuma ni, sai Fafa. Ajiyar zuciya ta ce, "Duk a hankali za ku san su." Amma ta ƙara cewa, "Ki kwantar da hankali Aisha, kin dawo gida za ki ga soyayya da ƙaunar iyaye da ƴan uwanki wanda kika rasa a baya da ke da yaranki. Kuma ina neman alfarmarki da ki koma ɗakin aurenki mu shagalin da ba mu yi ba a baya." Papa ne ya gyaran murya sannan ya ce, "Malika, wannan maganar ba ta nan ba ce, ki bari komai ya settling. Dan mu ma muna buƙatar ta ɗan zauna da mu na wani ɗan lokaci." Cikin sauri Sultan ɗin Turabiya ya ƙasa da kansa yana cewa, "Baba, dan Allah kar ka yi min hukunci na tsawon lokaci, ka amince a maida auren mu." Papa murmushi ya ce, "Da kai da Aisha duk ɗaya ne a gurina. In har ka ga Aisha bata koma ɗakin gaba, to ita ce tace ba za ta koma ba." Malika amma ta ce, "Shikenan, mun gode, Allah ya saka da alkhairi Fafa." Papa ya amsa da amin. Malika ta ce, "Safwan da Safna ‘'yan biyu da kuma takwara. Game da haɗin ku da Bashir Balla mahaifin Abdullahi kuwa shine Sultan Muhammad Balla ɗa ne ga Sultan ɗin baya Abdulkarim Balla na ɗaya wanda a yanzu Malik ɗinmu ya ci sunansa. Sultan Abubakar na farko ɗa ɗaya Allah ya bashi duk duniya, kamar yadda shi ma shi kaɗai iyayensa suka haifa. Bayan rasuwarsa aka naɗa Sultan Muhammad Balla ɗa ɗaya tilo a gurinsa. Bashir da Muhammad Balla kakanni suka haɗa, kuma sarauta ta taɓa zama a ɓangaren su kafin Abdulkarim na ɗaya ya zama sarki. Bayan haka ta ɓangaren mahaifiyar Sultan Muhammad Balla da mahaifiyar Bashir uwa ɗaya uba ɗaya suke. Akwai zumunci mai ƙarfi tsakanin mahaifiyar Muhammad Bello da mahaifiyar Bashir. Kamar yadda kuke jin Balla, kuma su ma Bashir suna amfani da Balla. Sarautar ƙasar Turabiya ce tun asali ake mata laƙabi da Balla sakamakon wani tsohon sultan da aka taɓa yi.
Domin kuwa Bello ya yi suna sosai, kuma duk wani ɗan ƙasar yana iya amfani da Bello, ba sai ɗan masarauta ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata a cikin wannan shiri na Tsananin Rabo. Jama'a, labari fa ya zo ƙarshe. Ya kuka ji wannan labarin na Tsananin Rabo? Insha Allah ku tare mu cikin kashi na 22, wanda shine zai zama last episode a cikin wannan littafi naku na Tsananin Rabo. Kafin nan, kada a manta da yi mana subscribe, like, comment da sharing zuwa ga abokanan arziki. Mun gode. Bye bye.
Da haɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade